وصحبه ومن سلك سبيلهم بإحسان سلوك إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'ar musulmi, yau mu tana magana ne insha Allah akan wani rukuni ɗaya daga cikin rukunan musulunci wanda yake gabanmu da 'yan kwanuka kaɗan ne nan gaba, kwana 20 da wani abu, shine hajjin ɗakin Allah mai girma, wanda Allah ya ba ikon tafiya ya yi aikin hajji, ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci. Bayan 'yan kwanuka kaɗan ne musulmi za su fuskanci wani taro na alkhairi, wani lokaci na alkhairi mai girma, wanda Allah ya lema lada mai girma a cikin shi ga wanda ya bayar da shi kuma ya kyautata shi. Annabi ya faɗa cewa bai da sakamako in ba aljanna ba, ya koma kamar radda uwarshi ta haife shi. In mutum ya yi aikin hajji, barantaccen aikin hajji, karɓaɓɓe, daidai karantarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya koma ga zunubai ne kamar radda uwarshi ta haife shi. Kun san radda uwarshi ta haife shi bai taho da laihi ko guda ba, to duk sun wanke. Ku sani ya ku bayan Allah, yana daga cikin mahi girman haƙoƙin musulunci, wato ziyarar ɗakin Allah mai alfarma, wato Ka'aba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ka yi sanarwa a cikin mutane, ka yi sanarwa da aikin hajji, ka yi kira. Za su zo maka, za su zo maka suna masu tafiya ƙasa, ga waɗanda adda ikon tafiya ƙasa. Wasu kuma za su zo ga duk wani abin hawa wanda yake ɗanƙwararre a kan raƙuma ko kuma jirage na ruwa ko jirage na ƙasa ko kuma jiragen sama. Za su zo daga kowane ɓangare mai nisa, za su zo don su ba da wannan aikin, don nan ɗai na aka yi wannan rukunin, Makka ɗaya aka yin shi. Ba inda za ka yi aikin hajji in ba Makka ba. Bayan Allah, hajji yana da hikimomi maɗaukaka, yana da manufayye masu amfani. A cikin shi akwai sanayya tsakanin musulmi. Musulmi za su haɗu wato da ‘yan uwansu musulmi bisa ga saɓanin ƙasashen da suke da saɓanin wurarensu da saɓanin halussansu da saɓanin launin fatarsu. Duka Allah zai haɗe su wuri guda don su ba da wannan aiki mai girma. Kaga wannan wata hikima ce ta Allah, in ba da shi ba, to har abada ba za ka haɗu da wani ba sai ta hanyar wannan. Musulmi zai haɗu da ‘yan uwan shi ta ɓangarorin wurare daban-daban na ƙasa, sai ya ƙara samun haske kuma ya ƙara samun sani game da halin ‘yan uwan shi musulmi. Nan za ka gamu da musulmi na ƙasa kaza, musulmi na ƙasa kaza, musulmi na ƙasa kaza, sai ka ji ko waɗanne musulmi wace matsala suke cikinta. Har dai lokacin da babu kafafen watsa labarai da yawa, wanda wani abu ba aji ne sai an haɗu wajen aikin hajji. To har yanzu haɗuwar aikin hajji tana sa ka samu labarin musulmi waɗanda baka samu labarinsu ba sai da wannan haɗuwar. Ka san waɗanda a cikin matsala, ka san waɗanda ba su cikin matsala, ka san waɗanda a cikin matsalar da ka buƙata addu'a, ka san waɗanda a cikin matsalar da ka buƙatar taimako ta kowane irin taimako, Kuma a san matsalolinku na ƙasarku don mutanen wasu ƙasan sani su taimaka muku ko ta addu'a ko ta wani taimako. Zukata za su haɗu, soyayya za ta ƙaru, da haɗuwa da juna za su ƙaru. ‘Yan uwa musulmi, yana daga cikin hikimomin hajji cewa hajji yana tunatar da lahira, yana sa a tuna da lahira, yana suranta mutane da surantawa mai ban mamaki, hak ka tuna da lahira ta wannan surar. Misali, mamaci wanda ya mutu yana ciranta ne daga gidan duniya zuwa ga wata gida wadda ba ta duniya ba. Wannan kowa ya san da haka. Mai aikin hajji shi ko yana ciranta ne daga ƙasarsu, daga garin shi, daga ƙasarsu zuwa ga wata ƙasa ta daban, wani bai taɓa halarta ƙasar ba. Zai tsallaka ƙasansani masu yawa ya shiga wata ƙasa. Kaga kamar yadda mamaci ya bar gidan duniya zuwa ga wata gida ta barzakhu, haka shi ko mai aikin hajji ya bar ƙasarsu zuwa wata ƙasa. Ta nan sai a ce ya surantu da sura ta lahira. ‘Yan uwa musulmi, mamaci ana tuɓe shi daga tufahin shi da yake cikinsu, a sanya mishi wasu tufahi na mutuwa, su ne tufahin likafani. Tufahin da ya ɗinka waɗanda yake sanyawa za a cire su a sanya mishi likafani. Haka shi ko mai aikin haji, shi ko yana tuɓe tufahin shi waɗanda yake ɗinkakku ya sanya wato tufahin ihrami, sai sa harami, ya sa tufahin harama. Kaga ta nan akwai wata kamanceceniya tsakaninsu. Mamaci an tuɓe mai tufahi ne, an sa mai likkafani. Mai aikin hajji ya tuɓe tufahin shi ya sa wasu fararen tufahi guda biyu. Sannan kama ta biyu kuma, mamaci ana mishi wanka bayan tuɓe shi da an kai daga tufahin shi da yake sanye da su, za a yi mishi wanka. Haka shi ko mai hajji, shi kuma na yana yin wanka lokacin da ya kai ga miƙati, inda ya kai ga miƙati na kusanta zuwa ga Makka, zuwa ga ɗakin Allah, shi kuma nan sai ya tsaya ya yi wanka don yin harama. Kaga nan ma akwai alaƙa. Mamaci ana mai likkafani cikin tuhahi, wasu tuhahi daban. Haka shi ma mai aikin haji yana ɗaura izaru da rida'u waɗanda suke farare tsabtatattu. Haka kuma can wurin tashin alkiyama, tasowa daga cikin ƙabura, matattu ana tayar da su daga cikin ƙabura daidai daidai. Babu bambanci tsakanin basarake da talaka. Babu bambanci tsakanin malami da wanda ba malami ba. Ba bambanci tsakanin gwamna da shugaban ƙasa da kowa, daidai daidai za a tashi. Babu wanda adda tufahi ga jiki ne, haka kowa zai tashi tsirara. Laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Kun zo muna ɗaiɗaiku kamar yadda muka halicce ku harko, kowa zai zo haihuwar uwarshi. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Komi an baro. Hakanan shi ko mai aikin haji, su ko alhazai, su ko suna tsayuwa, wato in sun ka zo tsayin Arfa, za su tsayu daidai daidai cikin tufahi kala guda.
Ba ka gane wannan ɗan ƙasa kaza na, wannan ɗan ƙasa kaza na, ta abin da ya shahi tuhahinsu na al'ada da suka saba sawa, saboda kowa yana cikin tuhahin harama. A zo a yi tsayuwar Arfa, ba ka bambantawa. Kamar yadda za a tashin alkiyama ba ka bambanta wane da wane saboda surar gudata. To haka tsayin Arfa shi ma mutane suna cikin kala guda, cikin tuhahi iri ɗaya. To, ‘yan uwa musulmi, wannan ɗan abu ɗan kaɗan ne, ɗan gutsurowa ne daga cikin hikimomin da akwai ga aikin haji da manufayen shi. Lalle aikin haji abu ne mai girma, abu ne babba. Wasu mutane sun yi sakakaci game da aikin haji, kuma suna da ikon su ba da aikin haji ba su ba da ba. Suna da dukiya, suna da ƙarfi, suna da lafiya, amma kuma ba su yi ba. To waɗanda haka nan su ji tsoron Allah, su ɗubi dukiyar da Allah ya ba su, su zo su ba da wannan farillar ta Allah da ya farzanta musu, su zo su ba da wannan rukuni wanda Allah ya sanya shi rukuni daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Su sani Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta hajji ɗakin shi, wato mai alfarma. Allah ya wajabta a ziyarci wannan ɗaki, dole ne a ziyarce shi. Sauran ɗakuna guda uku, don ɗakuna guda uku ne an ka yarda mutum ya yi tafiyayya saboda su, shi ne ɗakin Allah mai alfarma, masallacin Madina, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masallacin Baitul Maqdis. Su ɗaya an ka yadda ka yi tafiyayya, ka diƙa gari, ka ɗauki ruwa ga jallo, ka yi tafiyayya ka tafi. Su kaɗai an ka yarda a tayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tushaddu rihal illa ila thalathati masajida. Babu tahiyayya daga wani wuri don a tahi wani wuri, a ziyarta wani wuri. Annabi ya ce sai dai masallatai guda uku kawai: masallacin Allah mai alfarma, masallacin Annabi, masallacin Baitul Maqdis, Masjidul Aqsa. Su kadai. To waɗancan guda biyu, masallacin Annabi da masallacin Baitul Maqdis, waɗannan ziyararsu sunna ce, ba farilla ba. Amma shi ɗakin Allah mai alfarma na Makka, shi ziyarar shi wajibi ne ga mai iko, dole ne. Yana cikin rukunan musuluncinka, kamar yadda sallarka take, azuminka yake, hajjinka, zakkarka, kalimar shahadarka. To lalle shi ma ziyarar ɗakin nan ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci. Dole ne shi ka ziyarci shi in kana da hali. In kana da hali ka ƙi ziyarar da shi, to baka ba da rukunan ka ɗaya daga cikin rukunan musulunci, musuluncin ka bai cika ba. Allah ya sanya wannan aikin hajji ɗaya daga cikin rukunan musulunci. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, Allah ya wajabta a kan mutane hajjin ɗaki ga wanda ya samu iko zuwa gare shi, wanda ya butulce ya ƙi zuwa, Allah ya wajabta mishi kuma ya ba shi abin yi, to Allah mawadaci ne daga talikai, bai cuta ma Allah da komai ba, kan shi ya cuta. Don haka duk wanda adda hali ya gaggauta ya aikin hajji. Ya zo cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi ɗan Umar, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, an gina musulunci akan biyar, akan abubuwa guda biyar. Waɗannan abubuwa guda biyar su ne shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Shi ne abu na ɗaya, shi ne rukuni na farko daga cikin rukunan musulunci. Na biyu, wa iqamis salat, tsayar da sallah. Ita ce mahi girman rukunan musulunci bayan shahadatu Allah ilaha illallah. Da bayar da zakka ga wanda Allah ya ba dukiyar zakka, wannan shine rukuni na uku daga cikin rukunan musulunci. Da azumin watan Ramadana, azumin watan Ramadana ga wanda Allah ya kai rayuwar shi lokacin da wata ya kai, faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Da hajjin ɗakin Allah mai alfarma. Hajji ɗakin Allah Mai alfarma. Wannan hadisin Abdullahi dan Umar ne wanda ya zo cikin Bukhari da Muslim. Wannan yana nuna hajjin ɗakin Allah wajibi ne, rukuni na daga cikin rukunin musulunci, dole ne. Ba wai yawon buɗe ido ba ne ba, dole ne ka tafi ka yi. Ya zan wajibi ga wanda bai yi hajji ba kuma yana da ikon yin hajjin, to ya gaggauta, ya yi gaggawa. Saboda mi? In bana yana da hali, bai san baɗi yadda za ta zo ba. In bana yana da lafiya, bai san baɗi yadda za ta zo ba. Yana da lafiya baɗi yana yi aikin haji ko bai sani ba. In bana akwai aminci ga zuwa a yi aikin haji, bai san abin da zai faru ba zuwa baɗi wanda zai kawo ya zan an ma hana aikin haji. Komi na iya gittawa. Saboda haka in ka samu dama, akwai aminci ga zuwa hajji, kana da abin zuwa, kana da lafiyar da kaka iya gudanar da aikin haji, to kai gaggawa kai. Saboda mutum ba zai amince ma ya rasa daman nan ba, ko shi daman nan tana iya kucce mai tunda Allah ya bashi ita, to yayi gaggawa. Yana iya yin rashin lahiya, sannan talauci na iya gitta mishi, yana yiwa duk abin da ya aje ya ƙare, komi na iya faruwa. Sannan ‘yan uwa musulmi, an sha bayani kuma ba barin bayani akai ba. Wasu na so, wasu ba su so. To ba don ana so ko ba don ba a so aka yi ba, amma wajibi ne, nauyi ne da Allah ya ɗora malaman addini, dole su yi bayani. Wai zuwan da aka yi Madina yana cikin ayyukan hajji, shin Makka aka haji ko Madina? Makka aka haji ko Madina? Hajji Makka aka yi. Babu wani aiki na hajji guda da aka yi a Madina, ko guda. Duk aikin hajji Makka ake yi. Arfa, Mina, Muzdalifa, duk Makka suke. Saboda haka babu aikin hajji guda da aka yi Madina. Shi ma annabi yana Madina da zai hajjatul wada'i, Makka ya tahiyayyo. Inda ana aikin hajji Madina da na annabi kai. Ba a aikin hajji a Madina, ‘yan uwa, ba a yi. Ba wurin aikin hajji ba ne. Ka san jahili ba ƙauye wanda bai san addini ba. Allah dai shi bani kuɗi in ziyarci manzon Allah. Wawa, bai san aikin hajji ba, bai san addini ba. In dai ziyarar manzon Allah za ta kai ka, to yawo dai na ka tayi na buɗe ido, ba hajji ka zo ba. Ziyarar manzon Allah bai cikin aikin hajji. Ziyarar masallacin manzon Allah sunna ce mai zaman kanta. Kamar yadda ziyarar Masjidul Aqsa take sunna mai zaman kanta, haka ziyarar masallacin manzon Allah wata sunna ce mai zaman kanta. Ko da haji ko babu hajji ana zuwa ayi, sunna ce. Kuma ba kowa ka samun ladar ziyarar masallacin manzon Allah ba, ba kowa ka samun ta ba. Wallahi wani wahala ɗaya zai yi bai samun lada ko ta biyar. Me yasa? Saboda abinda musulunci ya karantar, abinda sunna annabi ta karantar, in za ka zo Madina, ka zo da ziyarar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muddin ka tafi da niyyar ziyarar manzon Allah, ziyarar Abubakar, ziyarar Umar, ziyarar wasu daga cikin sahabbai, muddin ya zama makasudin zuwan ka Madina don shi na, to wallahi lada ko ta biyar ba ka da, kuma wahalar banza za ka yi. An faɗi a yi gunguni ko ka bari cikin cikin ka zuciyarka ta fashe, kuma ba ka iya hitowa kai magana, kuma haka take, ko ka ƙi ko ka so haka take. In ko ba haka take ba, to a hito a yi magana. Wanda ya tahi Madina don ziyara annabi Bid'a yayi, ba ƙauye ne, jahili na, bai san addini ba. Kun san ƙauyawan Sokoto haka nan suke, mafi yawan ƙauyawan Sokoto. Bari mu tayi mu ziyarci Annabi. Har wani jahili, Allah kai ni Madina in mutu can. Kaga jahili ne, bai san addini ba. To su Abdullahi bin Ubay ina sun ka mutu ba Madina ba? Sai ka mutu Madina sai mito. Kai gudun ka cika da imani bisa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam duk inda ko za ka mutu. Babu wani abu na girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya kai ga kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Don shi Allah ya umarni da shi a Alƙur'ani. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah shi ya umarni da shi kai ma Annabi salati da sallama. Annabi yake cewa ku yi min salati da sallama duk inda kuke, salatin ku tana iso mini. Kana Makka, kana Madina, kana Sokoto, salatin da kai ma Annabi duk gudata, ba sai ka tafi wurin kabarin shi ba. Ka yi ma Annabi salati gidanka. In ka yi ma Annabi salati gidanka, Allah zai yi ma salati 10. Hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ingantacce. Amma Annabi ya ce ga ku riki kabari na idi, ku rinka zuwa kuna taruwa kamar yadda jahilan ƙauyawa suke yi. Sai ka ga tunda ba a barin su su yi shirka. Kawai a mutanen Makka yan Wahabiya na koran mutane suka yi, ba su bari a yi tabarruki, nema albarka, jahilin banza da yi. Kai ka san abin da at tabarruku bal? Tabarrukin bid'a, tabarrukin bata. Lalle Allah shi na da albarka, manzon Allah na da albarka, baka samun su sai ka bi hanyar shari'a. Sai ka bi shari'a. Saboda haka ‘yan uwa waɗanda addaniya aikin hajji, ina shaida maku gakku yawon banza, gakku tahi yawon buɗe ido, ku tahi yawon ibada. Aikin ibada rukunin musulunci na guda daga cikin rukunin musulunci. Don haka wallahi ku yi taka tsantsan gare shi, gakku yi aikin da zai ɓata, ku ɓata kuɗinku ga banza, ku ɓata lokacinku, ku dawo ba ku da lada. Gakku yadda ku yi wannan. Idan mutum ya zo ya yi harama, ya yi harama umra. In ya zo ya yi ɗawafi, ya yi sa'ayi, ya ƙare umrar shi, sai shi aski, ɗebe ihramin shi. Ya jira yawmut tarwiya, sai ya yi harama zuwa Mina ranar 8 ga wata. In ya zo Mina ya kwan ranar 9 ga wata, kuma ya tasamma Arfa. Ya zo Arfa, ya yi tsayuwar Arfa. In aka kai lokacin rana ta faɗi, ya baro Arfa yo Muzdalifa. Ya zo Muzdalifa inda zai sallaci magariba da isha'i kuma ya kwana nan. Bayan ya kwana nan, an wayi gari ranar 10 ga wata, yawmun nahari, ya tasamma Mina wajen jifa. Da yayi wannan jifa shikenan, in yayi ɗawafi sai ya dawo yayi ɗawaful ifada, ya gama da manya-manyan ayyukan hajji. Shikenan. Amma wallahi duk wata tatsuniya da ake zuwa jahilai su yi ta yawo, nan wasu suka kashe kuɗin guzurinsu. Akai ni Mabrakun Naqa. Me Mabrakun Naqa? Takwalin banza da yauyi. Wai akai kan Mabrakun Naqa, wai inda raƙuma Annabi ta gurfana. To mi a can? Faɗa mi abin da a can. Inda raƙuma Annabi ta gurfana, bambanci gare shi da inda raƙuma buzu ta gurfana hala? Faɗa min bambancin su. Ba su da bambanci. Don haka gakka kashe kuɗinka wajen yawon banza. Akai ni Mabrakun Naqa, akai ni abin nan Masjidul Qiblataini, akai ni Masjidul Aisha. Duk yawon banza na, ba sa ka wannan ba. Masallacin Quba dai kake da ikon ka dai. Quba. Saboda Annabi ya ce wanda ya tahi Quba yayi ziyarce shi, yayi sallah raka'a biyu, ana ba shi ladan umra. Amma shi ba a tahiyayya daga wani gari don a zo, amma in ka zo Madina kana iya zuwa Quba kai sallah.
Wallahi duk wani yawo da aka sako na banza ne. Ga ka zo ka ga Balarabe ya nufi ziyara, ziyara, ziyara. Ka ɗaya tashi ka ɗauki kuɗinka ka basuwa a ta yi ta yawo da kai, shi ina ruwa ne kuɗi ya ka biɗa. Ya kashe maka kuɗinka, ba ruwa ne. Saboda haka in za a yi hajji, alhajjul mabruru laysa lahu jaza'un illa aljanna. Hajjin ƙwarai bai da biya in ba aljanna ba. Aljanna a biya ne. Ka biɗi kuɗinka na halal. Ka je ka yi aikin hajjinka na ƙwarai wanda annabi ya karantar. Annabi ya yi aikin hajji ya ce khuzu anni manasikakum, khuzu anni manasikakum. Kamar yadda ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. Haka ya ce ku karɓi ayyukan hajjin ku daga gare ni. Duk wanda ya koyi hajji irin na malikiya bai koyi hajji ba. Ba hajjin malikiya aka yi ba, hajjin manzon Allah shi a haji. Don ana ɗaukar ɗigaggun malamai, a in za a fatawa ga a ƙetare malikiya, ɗan malikiya uwa, ba abin malikiya, sunnar annabi ake bi. Malikiya, malikiya, ko da malikiya zo addini bai cika ba. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ina maliki yake lokacin? Bale har malikiya. Saboda haka wallahi shirme ne a ce wai ga ai fatawa ba da mazhabin malikiya ba. Waɗanda suke haka nan ba su da bambanci da ƴan al'ada na ma. Saboda haka wanda duk za ka ba fatawa, ka ji tsoron Allah, ka ba shi fatawa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi da in tahi in a ce in ba da fatawa da malikiya, wallahi gwamma ban yi fatawa ba. Don na san halaka mutane ɗaya ne in dai malikiya ta. Malikiya wa aiko muku maliki? Wace malikiya addini ce? Maliki manzo ne, kowane ne shi? Ba mabiyin manzon Allah ba ne, maliki malamin sunna ne, mabiyin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayi yankan hujja da ku, inna ma ana basharun ukhti'u wa usibu, fanzuru fi ra'yi, fa kullu ma wafaqa alkitabu was sunna fakhuzuhu, wa kullu ma lam yuwafiq alkitabu was sunna fatrukuhu. Imamu Maliki ya ce ni mutum ne, ina daidai ina kure, ina kure ina daidai. Ku dubi ra'ayina, duk fatawar da ni ku duba in ta yi daidai da littafin Allah da sunan Annabi ku riƙa, in ta saba ma littafin Allah da sunan Annabi ku aje. Ka zo kana wai wani malikiya, wani malikiya, malikiya me? Wani malami cewa wai yanzu in an ka ce ba malikiya gaba, to kenan an mai da mu ƙananan almajirai don ba mu san komai ba sai ita. Lalle ko ba ku san addini ba yi. Wallahi duk wanda ya san malikiya ɗaya bai san addini ba. Koyon addini zai komo ƙasa ka koyi addini. Duk sunna da maliki bai riƙe ta ba shikenan, shikenan ta tafi banza. Lokacin Imamu Malik, Abu Ja'far al-Mansur ya nemi ya sanya mazhabin Imam, ya sanya Muwatta Malik ta zallittahe na dokoki ba aiki da komai in ba shi ba. Yace a'a, mutane sahabban Annabi sun rarrabu cikin garuruwa, sun karɓi, sun san wasu hadisai waɗanda suka tafi da su, ya za a ce a tara mutane cikin Muwatta? Bai yarda da wannan ba ga Abu Ja'far al-Mansur, bai yarda ba. Yanzu kai nan Sokoto ka ce ka tara mutane cikin malikiya don ɗaya kana takwali, ka tara mutane cikin malikiya don ɗaya kana takwali da abirtacce. Nan Sheikh Usman bin Fodiyo, Allah mishi rahama, ya ce Allah bai azama kowa dole sai ya bi wani mazhabi ba. Duk mazhabin da ka sani babu wanda a dole a bi. Ka karanta Hidayatul Tullabi ila Tariqis Sawa, Sheikh Usman bin Fodiyo, babu dole ga bin mazhabin kowa. Musulunci akai ba mazhabi ba. Balai ɗariƙa wadda ta taho shekaran jiya, ko mazhabi ba abi. Mazhabi suna cikin abubuwan da sun ka haddasa ɓarna a cikin ƙasa. Mazhabobi sun haddasa ɓarna cikin ƙasa, su sun ka fara raba kan jama'a, mazhabobi. In ba da Allah ya tada malaman suna a Saudiya suka yi ta faɗa da mazhabobi ba, da yanzu mutane suna nan cikin bata. Saboda haka yan uwa musulmi, ku riƙi aikin hajjin ku daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zai yi maka fatawa ga aikin haji, to yayi maka fatawa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haji ibada ne, ba a yi da kai, ba a sa ra'ayi, ba a sa son rai. Shi ko da a samu mallamin sunna na fa.
A zo kwamitin fatawa a zauna mitin, sai a ce to kowa gai ya ƙetare Malikiya, shi ko don bai son baɗi a hana shi zuwa, sai ce to ba mu saba mata. Wai ya fi son da a hana mai kujera zuwa haji, ya fi son ya saba ma manzon Allah, ya yi fatawa ba da sunan manzon Allah ba. Wai ya fi son ya yi fatawa ba da sunan manzon Allah ba don ga a hana mai kujera haji. Kaga ya kan lalacewa kenan. Kana Ahlus sunna, a ce ka yi fatawa ba da sunnan annabi ba, da mazhabin Malikiya. In ba haka nan ba hana maka kujera haji, sai ka zaɓi kujera haji ka bar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka sai aka lalacewa da kai kenan. Ya ka lalace. Allah shi raba mu da lalaci. An musulmi, mun ga lokacin da Allah ya kawo mu yanzu, alhamdulillah. Allah ka sa ya zama na muna alwaqtu zahabi. Allah ya zama muna ƙawataccen zamani bisa ga lokacin da an ka fito. Mun samu canji na gwamnati. Gwamnati ta tarayya da gwamnatin jiha duka an samu bambanci. Allah ya sa canji ya zama na alkhairi. Allah ka sa ya zama muna alkhairi ga al'ummanmu da duniyanmu da addininmu. Allah ya sa sanadin samun zama lafiya ne ga al'umma. Muna roƙon Allah waɗannan shugabannin da Allah ka ba su jagoranci, Allah muna roƙonka Allah ga ka bar su da dubararsu. Allah ka riƙa hannunsu ya Allah, ka aza su ga abin da zai amfanin su ya amfani al'umma baki ɗaya, ko da suna so ko ba so, Allah ka ɗora su ga abin da zai amfani jama'a. Allah ka ba su ikon magance ɓannatocin da suka yi yawa a cikin ƙasar ga. Muna roƙonka Allah ka yi musu jagoranci baki ɗayan shugabannin. Ka kama musu, Allah ka taimaka musu, Allah ka tallafa musu, Allah ka riƙa hannayensu, Allah ga ka bar su da dubararsu. Sannan kun san na ce muku mara burki ɓarawo na ko? Ya bayyana ɓarawo na ko ba ku gane ba yanzu? Ba a taɓa gwamnan da ya ƙare ƙarewa ƙasƙanci ba kamar mara burki. Don babu wanda ƙarshe ne ya ƙare da satar da duniya ta jiya sai shi. Duniya ta jiya ya saci motoci na gwamnati ya tafi Tsafe an kamo shi. A Tsafe an ka kama motocin da ya sata. Ya tabbata ɓarawo ko bai tabbata ɓarawo ba? Mara burki, ka tabbata ɓarawo. Ka tabbata sariƙu, ka tabbata olle. Olle, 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 mara burki olle. Ka tabbata ɓarawo mara burki. Mara burki ka tabbata ɓarawo. Ya yi sata, ya sace kayayyakin gwamnati, ya sace motoci, an kama. Don haka in ba mu da shaida, wagga muna da shaida a kanta. Mai so ya ga satar da ya ta CID office, a gwada mai motocin da ya sata. In haka na tambaba, ka je CID office ga motocin da ya sata. To gwamna ya shekara 8 ya ƙare da sata, ai kaga an yi mugun ƙarshe. Ya kan mugun ƙarshe kenan. Shekara 8 ka ƙare da sata. Ka koma ɓarawo. Ɓarawo, ɓarawo, ka saci kayan mutane, ka saci kaya ka bida. Bayan kashe ma'aikatan ne da ya duka, duk ma'aikatar da a jihar Sokoto babu wanda bai kashe ba. Duk ya kashe su. Ma'aikata ba wuta, ba ruwa, a ce lalaci ya kai hatta da asibiti, babban asibiti ta jiha, a ce an waye gari babu wuta. Akwai lalacin da ya kai wannan? To gashi ya sa kai ya tafi bai biya albashin jama'a ba. Watan 5 ko shi ya daidai biya albashin shi ko? Amma bai biya ba, ɓarawon ya tafi ya kwashe kuɗi. Ai shi yasa nake ce muku, babu abin tausayi kamar gwamnatin da ta gadi gwamnatin mara burki. Tausayi. Don haka muna tausaya ma gwamnatin Ahmad Ali, muna tausaya musu game da irin ɓannar da sun ka isko an yi, sun isko an bar jiha kwamɓar babu komi ciki. Ɓarawo ya kwashe ya tafi. Don haka muna roƙon Allah ya yi ma Ahmad Ali mafita, ya yi ma wannan sabuwar gwamnati, Allah ka yi mata mafita, ka hito mata da hanyoyin da za ta samu kuɗin da za ta yi abubuwan da za ta gudanar na ayyukan gwamnati.
Don wannan ɓarawon kan ya riga ya kashe ta. Ɓarawo ne ya kwashe. Allah ka kwashe mai albarka kamar yadda ya kwashe albarkar jihar Sokoto. Allah ka ƙara ƙasƙanta shi. Allah ka wulaƙantar da shi, Allah ka saukar da bala'i da musiba a kan shi. Allah, addu'o'in ga da muka yi mun ga suna sabka a kan shi, Allah ka ƙara. Allah ka ƙara wulaƙantar da mara burki. Allah ka hirgita shi. Allah ka tada hankalin shi. Allah ka hana mai kwanciyar hankali. Allah, duk abin da ya tara, Allah ka wace shi. Dukiyar da ya tara ta haram, Allah ka wace ta. Allah ka ɗebe mai albarka, ka ɗebe mai abin da ya tara albarka. Duk gwamnatin zalunci wadda ta zalunci, Allah ka ɗebe mata albarka. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المسلمين، بدأ بعد أيام يستقبل المسلمون موسما من مواسم الخير العظيمة التي رتب الله عليها الأجر العظيم والثواب الجزيل لمن أداه فأحسنه. اعلموا عباد الله أن من أعظم حقوق الإسلام حج بيت الله الحرام. قال تعالى: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. عباد الله، إن للحج حكما عالية ومقاصد نافعة، ففيه تعارف المسلمين، فيجتمع فيه المسلمون على اختلاف شعوبهم وطبقاتهم وأوطانهم وألسنتهم وألوانهم. يلتقي المسلم بإخوانه من شتى بقاع الأرض، فيزداد تنورا ومعرفة بحال إخوانه المسلمين، فتلتقي القلوب وتزداد المودة والمحبة والائتلاف. ومن حكم الحج أنه أيضا يذكر بالدار الآخرة، ويصور ذلك تصويرا عجيبا، فالميت ينتقل من دار الدنيا إلى دار أخرى، والحاج ينتقل من بلاده إلى بلاد أخرى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إن الميت يجرد من ثيابه، والحاج يتجرد من المحيط، والميت يغسل بعد تجريده، والحاج يغتسل عند ميقاته، والميت يكفن في ثياب، وكذلك الحاج يلبس إزارا ورداء أبيضين نظيفين، والأموات يحشرون سواء، وكذلك الحجاج يقفون سواء. وهذا قليل من حكم الحج ومقاصده. فليتق الله أناس فرطوا في أداء فرضهم من الحج. وليعلموا أن الله تعالى أوجب على عباده حج بيت الله الحرام وجعله أحد أركان الإسلام. قال الله تعالى: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. وفي الصحيحين عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله